Shakka Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar ya ci kaɗa.
Ba a taɓa samun ɗan siyasar da ya zo ya yi mana maganin abubuwan da muke ciki shekara 50 baya abin da ya yi yanzu.
Sabon masallaci ne wannan zaɓaɓɓen ɗan majalisar wakilai ta tarayya ya ɗauki nauyin gina shi fi sabilillahi.
‘Yata shi ya biya mata NECO, ya biya mata JAMB, ya biya mata NC1, NCE2, NCE3, yanzu har ta an shi result ɗinta. Ban san ko ₦10 ta karatun ‘yata ba.
Kai, ni musamman ma ni sai da na biya kuɗin makarantar, hatta irin kwabo wadda take a kan ramita sai da aka dawo min da kuɗi na.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar Arewa Qualitative Leaders 19 Northern State ta shirya wani ƙayatacce kuma gagarumin shiri mai suna Wakilin Alkhairi. Shirin Wakilin Alkhairi shiri ne da zai dinga bibiya lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Bichi don zaluko ayyukan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabir Abubakar Abban Bichi.
To ba mu taɓa ganin ɗa da ya aiwatar da aikace-aikace na alkhairi ba irin Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Ya kawo mana ƙarshen matsalar ruwan sha da muke fama da shi, ya kawo mana ƙarshen matsalar wutar lantarki da muke fama da ita.
Kabiru Abubakar Kabiru, mu dai a wannan ƙaramar hukuma za mu ce babu wani kalami da wani zai faɗa illa ya ce Allah ne mai sakayya, kuma shi Allah shi ne zai saka mai da abubuwa da na alheri.
Dan majalisar tarayya ba ne na ƙaramar hukumar Bichi kaɗai, ɗan majalisar tarayya ne na Najeriya.
Kuma ya zo ya ɗauko gada ta biliyoyin kuɗi ya kawo garin da Margo, ana cewa ƙarya yake yi, ɗan yaudara ne lokacin da yake kamfai, kuma ya zo ya faɗa ya cika. Don haka shi mamba injiniya ba irin kowa ba ne ba, ya yi mana abin alkhairin da a ƙaramar hukumar Bichi ba a taɓa ba, kai a arewacin Najeriya ba a taɓa ɗan majalisa kamar injiniya.
Shirin zai zagaya ne mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Bichi domin gani da ido irin muhimman ayyukan alkhairin da yake shimfiɗawa a ƙaramar hukumar Bichi. Shirin kuma zai dinga tattaunawa ne da mutanen da suka ci gajiyar roman dimokuraɗiyya daga ɓangaren ɗan majalisar tamu.
Shi injiniya yana baƙin cikin ya ga yara an ɗora musu talla albasa, attaruhu, gyaɗa, suna ta tafiya instead of a ce suna makarantar boko. Shine ya alkawarin cewa duk a tattara yaran nan 'yan mata waɗanda suke talla, su ajiye tallar, a buɗe musu ajujuwa.
Mazaɓa 11 babu inda a wannan shekara hudun da ya gama inda ba a samar da titi ba. Babura in zai raba bai ma ɗauke su a matsayin yadda 'yan majalisu suke ba, ko sauran mutane zaɓaɓɓu su ce sai sun tara al'umma a raba musu babura.
Lokacin ina sakandare da muka faɗi qualifying, Injiniya Abba shi ne ya biya mana kuɗin NECO, muka yi NECO kuma da yadda Allah muka ci. Bayan mun gama muka nemi admission, suka biya mana kuɗin makaranta, muka je muka fara karatu.
Jagoran Alkhairi, shirin da ƙungiyar Qualitative Leader ta ɗauki nauyin kawo muku shi sakamakon irin gudunmawar da yake bawa al'umma. Ƙungiyar Qualitative Leaders ƙungiya ce da take bibiyar ayyukan shugabanni na gari.
Kullum in ya tashi bashi da wani abin da zai ci, sha zai shi dai al'ummarsa al'ummarsa.
Ya yi mana wannan aikin hanya wanda yake na kimanin kuɗi naira biliyan 12 da miliyan 150.
Na farko shi ya fara siya mana inji na ruwa wanda kusan shekara hudun nan da shi muka ta amfani.
Duk mutumin da ya san Bichi shekara 4 da ta wuce baya ya shigo ta yanzu, wala ba kowa ne yake gane Bichi yadda take ba. A ƙarƙashin sa muke, shi yake mana albashi a ofis ɗin shi, wanda babu wanda yake ɗauka albashi ƙasa da naira 120,000.
Shi ya biya man kuɗin JAMB, shi ya mun registration shekara 4 FCE Bichi 125,000.
Kowa ya amfana, hatta ni ɗinnan Rufa'i buhu 4 na ja, an bani buhun wake, buhun shinkafa, buhun masara, buhun gero, wannan na kai shi gidana.
Wani ɗan shi yana da ƙoƙari, amma wallahi ba zai iya sai masa kayan makaranta ya kai shi makarantar ba, kuma yana ji yana gani haka zai haƙura karatun yaron ya lalace, kaga abubuwan sun zama da suka zama. Amma idan muka bai da hankali muka dinga investing kuɗi sosai a harkar education, to wata rana garin nan sai ya bada mamaki.
Injiniya Abba Bichi shine dan majalisar da ya fi kowane dan majalisa aiki a tarayyar Najeriya. Kama daga kan tituna, gine-gine, ɗaukan nauyin karatu, aikin ƙawata gari, yanzu haka dan karamar hukumar Bichi baya biyan kuɗin makaranta. Abban Bichi ya zama zakaran gwajin dafi a majalisar tarayya. Ku dai ku ci gaba da kallon wannan kayataccen shiri mai suna Wakilin Alkhairi.